Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Madadi, kashi na 31 na marubuciya Binta Umar Abbali. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Halisa kam sai da ta gama tayar masa da hankalinsa sannan ta cire jikinta daga nasa ta matsa gefe guda. Ya sa hannunsa cikin fitar hayyaci ya janyo ta tare da matse ta a jikinsa yana ci gaba da shashafa ta. Ta ce, "Abban Mufida, ina ganin fa abin da muke kamar bai dace ba. Muna shiga haƙƙin yarinyar nan a cikin kwanakinta, saboda haka yau fa sai dai ka yi haƙuri don ba zan iya bari ka yi komai da ni ba. Ka je gurin matarka don ita ma mace ce kuma tana da duk abin da kake buƙata." Da yake baya cikin hayyacinsa sai ya ce, "Halisa, ba na jin yarinyar nan za ta iya ɗauka ta a yadda nake jin kaina. Sannan kuma ba ta da juriya irin taki, ki bari na biya buƙatata." Ta ce, "Gaskiya na gaji da kwasar zunubi, sai dai ka yi haƙuri sai gobe tunda dama goben za ka dawo ɗakina. Amma ba na tunanin zan iya amincewa da buƙatarka a yanzu." Kafin ya ce wani abu ta fuske jikinta ta nufi ɗakinta, rufe ƙofar da ta yi ya bi ta da wani irin kallo na rashin mafita. Miƙewa yana haɗa hanya ya nufi ɗakin yaran. Har yanzu tana takure a jikin ƙofar. Ta ji ana ƙoƙarin turo ƙofar, da sauri ta miƙe tsaye ya buɗe ƙofar ya shigo. Ganin ta tsaye ya sa ba tare da ya yi magana ba ya ja hannunta suka fita daga ɗakin. Kai tsaye ɗakinsa suka nufa. Naja'atu a buƙace take don da alama tana da sha'awa a kusa, shi yasa ta ƙyale shi. Ya dinga yamutsa mata jikinta tana tabbatar da numfashi tare da rirriƙe shi. Ita da shi gabaki ɗayansu sun kai maƙura gurin buƙatuwa da junansu. Babban burinsu su sami biyan buƙata. Abba Abbas ganin abin da ya faru da shi jiya ya sa yau bai manta da addu'ar saduwa da iyali ba. Allahumma jannibna shaiɗani wa jannibna shaiɗanu ma razaqta. Sai da ya karanta sai sau uku sannan ya fara ƙoƙari. Ya ci sa'a kuwa bata kwanta irin ta jiya ba, sai dai kuma bayan ya daidaita komai yana ƙoƙari sai ya ji kamar ana bubbuga masa gorori a gwiwoyinsa. Gabaki ɗaya jikinsa ya mace, wani irin sanyi kasala ta dabaibaye shi. Gefe guda kuma masifaffiyar sha'awar da ke damunsa na sake azalzalarsa, amma kuma ya kasa kataɓus, sai kawai ya yi kwance. Don ya samu guri sosai, inda ta ɓangaren Naja'atu notukan kanta suka kwance. Babban burinta ta ji ya biya mata buƙatarta, amma kawai ya yi kwance a kanta ya kasa aikata mata komai. Kuka ta sa masa tana kiran sunan shi, "Abba, Abba." Yana jin ta ya kasa cewa komai, in banda nishi babu abin da yake yi. Kawai sai ta fara motsa jikinta tana ɗan ɗaga masa, wai so take yayi. Ko motsi ya kasa yi. Ta dinga motsa jikinta tana yi da kanta tana shashafa bayansa, duk yana jin ta kuma yana jin daɗin abin da take. Amma ya kasa mayar mata da martani. Cikin wani irin mawuyacin hali ta samu satisfaction, ta yi ƙoƙarin ture sa daga jikinta ta tashi. Ta nufi toilet tana zumbura bakinta. Ko da ta fito babu shi a ɗakin, ta yi zugudum tana tunanin ina ya tafi. Zuciyarta ta ce ya tafi gurin Halisa, ai dama sun saba raina miki hankali. Kayanta ta mayar ta kwanta tana kukan takaici, ai dole ne ma ta bar musu gidansu. Halisa bugun ƙofa ta dinga ji, ta yi murmushin mugunta tare da gyara kwanciyarta tana jinsa ta ƙi buɗe masa. Abba Abbas kamar zautacce dinga buga ƙofar yana kiran sunanta. Halisa sai da ta gama ja masa rai tukunna ta je ta buɗe masa ƙofa. Ganin yanayin da yake ciki ya sa ta rungume suka nufi bed, dama haka take so ya faru. Hakan ya tabbatar mata da cewar ya kasa taɓuka komai da yarinyar, shi yasa ya dawo gurinta. Sosai ta ba shi kulawa. Shi kansa mamakin al'amarin yake, idan yana tare da Halisa har wani ƙarfi yake ji, amma idan yana tare da Naja'atu gabaki ɗaya yakan rasa karsashi gami da kuzari. Babban abin da ke bashi mamaki shine yadda gabansa ke macewa tamkar na mara lafiya. Wannan abin na bashi mamaki matuƙa. Ɓangaren Naja'atu kuwa kasa bacci ta a ɗakin bayan fitarsa, ta dinga juye-juye, abin duniya ya ishe ta. Ita abin ma mamaki yake bata. Ai da farko ba haka halittarsa take ba. Amma yanzu ya aka yi ya zama kamar wani lusari. Takaicin al'amarin ya sa ta bar ɗakin nasa, ta gwammace ta kwanta cikin yaran ya fi mata alkhairi. Dama ai ya riga ya tsufa a ganinta, shekarunsa sun ja, babu wani abin arziki da zai iya. Sai dai ƙarfin sha'awar amma babu kuzari.
Zuciyarta ta ce mata, kin manta ranar da ya karɓi budurcinki kenan. Ke kanki kin san ba za ki kira Abba Abbas rago ba. Shiru dai tana tunani, gaskiya farko ta tsorata da shi saboda jarumtarsa. Amma tsakanin jiya da yau mugun haushi ya bata, duk ya wani sakwarkwace. Tab, yaushe za ta iya kayan takaici? Idan haka ne to gaskiya Halisa na haƙuri. Zuciyarta ta ce mata kin manta ranar da Halisa ta kasa tafiya, ranar da yayar Ramlatu ta zo. Abba Abbas fa ba rago ba ne, wataƙila ba shi da lafiya shi yasa ya kasa aikata komai. Gyara kwanciya tai tana taɓe bakinta, ko ma dai menene ita kan bata ga gurin zama ba. Tana ganin dama kwaɗayi ne kawai irin nasa, ina shi ina ita, ai akwai cutarwa a ciki. A lokacin da take kan ganiyarta shi kuma ya tsufa, to waye zai biya mata buƙatarta? Shi yasa wasu matan ke bin mazan banza ko kuma su dinga neman junansu suna biya wa junansu buƙata. Ita kuwa tana ganin da ta faɗa halaka gwara ta nema wa kanta mafita tun kafin tafiya ta yi nisa. Da safe Abba Abbas nauyi da kunyar yarinyar ya hana shi haɗa ido da ita, ko da ya shiga ɗakin bai bari sun haɗa ido da ita ba. Ita kam sai kallonsa take tana girgiza kanta, takaici kamar ya fasa mata zuciya. Dama ina da gami gashi nan tun ba a je ko ina ba ya gaza. Allah ya sawwaƙe. Bayan sun gama breakfast suka zauna a falo gabaki ɗayansu har yaran da yake ba su da makaranta suna hutu. Naja'atu idonta a ƙofar ɗakinsa, so take ya fito ta tambaye shi zuwa gidan Anty Maryam. Halisa ce ta fito daga ɗakin sai wani murmushi take, kana kallon ta kasan tana cikin farin ciki. Ta ci uwar kwalliya tamkar wata amarya. Ita kanta Naja'atin sai da ta yi mata kyau a idonta, amma haushinta da take ji bai bari ya sa ta kalle ta ba. Sai ma ta miƙe ta nufi ɗakin Abba Abbas ɗin. Halisa kam zama ta ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana sakin murmushi na samun nasara. Yana ƙoƙarin fitowa daga ɗakin, ita kuma tana ƙoƙarin shiga, suka yi karo da juna. Da sauri ya matsa gefe yana kallon ta, ita kuwa tunda ta yi masa kallo guda ta ji gwiwarta ta sage. Wani irin kyau da kwarjini ya mata a idonta. Ya yi gayu sosai, yana sanye da Filtex blue black ɗinki. Ta zarce sai ya yi amfani da milk ɗin hula irin ta Larabawa. Agogon fata ne ɗaure a hannunsa, ya sa takalmi sau ciki, ya yi kyau tamkar matashin saurayi. Dabarbarcewa ta yi ta manta abin da ya shigo da ita, shi kuwa cikin kulawa ya ce, Naja'atu, ya aka yi ne, kina buƙatar wani abu? Ta ɗan ja hanci cikin ƙoƙarin saisaita nutsuwar ta ce, dama ina so na shiga gidan Anty Maryam ne idan an jima kaɗan. Ɗan ɓata fuska ya ce, me za ki je ki? Ta ɗaga kai tana kallonsa da mamaki a fuskarta. Ganin ya sa mata ido yana jiran amsarta, ya sa ta ce, babu komai, kawai ina so na je mu gaisa ne. Ya ce, kin san ba na son yawo ko? Kada ki ce za ki je ƙofar na isa irin kwanakin baya. Ta ce, wallahi babu inda zan je. To me aka yi min a gidan da zan je ƙofar na isa? Ya ce, ai ba dole sai an yi miki laifi ba, na san ki da rawar kai ne. Idan kika je ƙofar na isa kin san labari zai same ni. Sai na ɓata miki rai. Ta ce, insha Allahu ba za ni ba. Juyawa ta yi za ta fita ya riƙo hannunta, ta jiyo tana kallon sa. Gani ta yana mata wani irin kallo, ɓata rai ta ɗauke kanta. Ta gane ko me yake nufi. Jin hucin numfashinsa daidai wuyanta ya sa ta yi saurin fuske hannunta ta buɗe ɗakin ta fita. Lallai ina za ta iya tsayawa ya tayar mata da hankali ya bar ta da wahala. Ya ji takaicin abin da ta yi masa, dalilin da ya sa da ya fito bai ko kalli inda suke zaune ba. Ya nufi ƙofar fita. Halisa da azama ta bi bayansa, ita kuwa Naja'atu tana jin yaran na yi masa a dawo lafiya. Ta yi shiru da bakinta. Salim na zaune saman mota ya hangi fitowar su sai ya sauko daga mota yana wani sunkuyar da kansa kamar wani mutumin kirki. Ya ce, kawu, barka da asuba. Abba ya mika masa hannu suka gaisa. Salim ya kalli Halisa yana murmushi ya ce, Big Aunty, an tashi lafiya? Ta ce, lafiya ƙalau Salim. Ina yaya Ramlat? Ya ce, tana nan ƙalau. Ta ce, ka gaishe ta. Yana ƙoƙarin buɗewa Abba Abbas mota ya ce, insha Allahu zan faɗa mata. Halisa bata koma cikin gida ba sai da ta ga motar ta fita daga gidan tukunna. Tana ƙoƙarin shiga suka yi karo da Naja'atu za ta fita. Ta ce, a'a Naja'atu, ina za ki je kuma? Ko kallonta ba ta yi ba ta kama hanyar fita. Halisa ta ce, Naja'atu, kina ji na ina miki magana kin share ni. Hannu ta ɗaga mata a fusace ta ce, kin ga Anta Halisa, ba na son gulma da munafurci don Allah. Ba ke kike aure na ba, ballantana ki dame ni da tuhumar ina zani, aikin banza aikin wofi kawai. Wallahi kada ki ɗauka duk abin da kike bana ganewa, ina sane, kuma ke kika damu da wannan tsohon har kike satar kwana. Ki rubuta ki ajiye, na kusa fita na bar miki gidanki don ban ga gurin zama a cikinsa ba. Halisa ta buɗe bakinta tana kallon ta cike da mamaki. Naja'atu bige zane ta ta bar gurin. Halisa ta juya tana wani irin murmushi ta nufi cikin gidan, ranta wasai, buƙatar ta ta kusa biya. Ɗakin da ta shiga ta ɗauki wayar ta ta kira mai gidan nasu, ya ce, Allah ya sa dai lafiya.
Cikin alhini da yanayi na tausayi na tausaya mata ta ce, "Yanzu yanzun nan Naja'atu ta gama zagina saboda kawai na tambaye ta ina za ta je, shi kenan take zagina. Har da kiran ka tsoho da faɗin cewar na faɗa maka wai a kurkusa za ta bar maka gidanka domin kuwa ba ta ga gurin zama ba." Cike da mamaki ya ce, Naja'atun ce ta faɗa miki hakan? Salim da ke driving ya sa kunne sosai jin an kira sunan Naja'atu. Halisa ta ce, "Ƙwarai kuwa, wallahi ni kaina ban ji daɗi ba, me yayi zafi? Ni ban ga abin ki a tattare da kai ba." Jikinsa a sanye ya ce, "Ko da ta dawo gidan kada ki sake ki shiga sabgarta, balantana ta sake zagin ki. Ki rabu da ita, da ni take zancen, zan dawo na same ta." Halisa farin ciki ya wanke mata zuciya ta ce, "To shikenan yallaɓai, Allah ya dawo mana da kai lafiya." Ya amsa da amin tare da kashe wayarsa. Naja'atu kam tana zama a gidan Anti Maryam kuka ta sa. Anti Maryam ta zauna kawai tana kallon ta. Dan babu yanda bata yi da ita ba akan ta yi shiru ta yi mata bayanin abin da ke faruwa. Amma ta ƙi ta yi shiru sai da ta gama tukunna ta share hawayenta tana kallon Anti Maryam ɗin ta ce, "Anti, wallahi ba shi da lafiya." Anti Maryam ta zuba mata ido tana kallon ta faɗin, "Waye ba shi da lafiya?" Kai tsaye ta ce, "Abba Abbas mana. Allah anti, yana da matsala. Yana da matsala babba, ni ba zan iya zama ba dan cutata kawai yake yi." Anti Maryam duk shekarunta kasa gane inda maganar ta dosa, ta ce, "Kin gane, ki min bayani yadda zan fuskanta. Wace irin rashin lafiya yake?" Hanci ta ja ta ce, "Baya iya biya min buƙatata, kullum sai dai ya tayar min da hankali ya bar ni cikin sha'awa. Saboda haka tun kafin tafiyar nan ta yi nisa ku san yadda za ku yi ku warware shi." Anti Maryam ta yi ƙasa da kanta, kunya kamar ta nutse a gurin. Ashe Naja'atu ba ta da kunya haka har ta iya zuwa ta zo tana yi mata wannan maganar gaba da gaba da gaba, lallai 'yan matan zamani halinsu sai su. Sai da ta aro jarumta tukunna ta ɗago kanta tana kallon Naja'atu. Ta ɓata fuska sosai ta ce, "Ke Naja'atu, ba na son sharri wallahi. Ni tun da nake da Halimatu da Halisa babu wacce na taɓa jin ta yi wannan magana. Sharri ne kawai irin naki, sannan har yaushe aka yi auren naku da zaki tantance yadda al'amarin yake? Har kike cewa baya biya miki buƙatar ki, wallahi ki ji tsoron Allah." Ita ma shan kunu ta ce, "Anti Maryam, ya za ki faɗi wannan maganar? Ni fa mace ce kuma ina da sha'awa, sai kuma ki ce wani abu. Ni wallahi gaskiya na faɗa, ban yi masa sharri ba. Ki faɗa wa mijinki a san yadda za a yi." Anti Maryam ta riƙe bakinta tana kallon ta cike da mamaki ta ce, "Wai ke ba ki da hankali ne? Wai kike tunanin zan faɗa wa kike tunanin zan faɗa wannan maganar? Ba da ni ba. Ke idan kina ganin kina cutuwa sai ki tsaya yayin naki ya dawo ki faɗa masa, amma ni babu ruwana." Cikin takaici ta ce, "To shikenan, ai kuwa wallahi in tura ta kai bango sai na faɗa. Ai su ne suka cuce ni, amma za a yi su aura min tsoho mara kuzari. Ni kam ba zan iya wannan takaicin ba." Anti Maryam shiru kawai sai tana kallon ta, mamakin ta kawai take, lallai zamani, in dai aka ce maka zamani to magana ta ƙare. Ita kam tana jin ko da mijinta baya iya gamsar da ita za ta haƙura da zauna saboda tana jin kunyar ta je gida ta faɗa. To ta ma za ta fara yi wa iyayenta bayani? Wannan ba dabara ba ce Anti Maryam, akwai ƙwaruwa a ce namiji baya biya wa matarsa buƙatarta, sai dai ya biya tashi. Akwai matsala babba, matsalar da kan iya janyowa mace faɗawa ga halaka. Mata da yawa suna nan sun faɗa harkar maɗigo duk saboda irin wannan matsalar, akwai wanda kuma suke bin mazan waje da aurensu da komai, amma kuma mazajen nasu sun zama hoto a gurinsu. ‘Yar uwa, idan kina fuskantar irin wannan matsalar kada ki zauna ki yi ta cutar kanki ko kuma ki jefa kanki ga saɓon Allah. A kan ki saɓi Allah gwara ki kashe auren ki je ki yi wani, shine ya fi miki alkhairi. Ko kotu kika kai alƙali ba zai ce miki dan me ba, saboda shi ma ya san matsalar gagaruma ce. Allah ka sa mu dace. Anti Maryam ta miƙe da sanyayyen jiki ta kalli Naja'atin ta ce, "Ni dai duk wannan surutun da kike yi babu wanda na ɗauka a ciki. Dan sabida na san ƙarya kike wa bawan Allah nan, wallahi kin san hali Naja'atu." Yi gaskiya kam Naja'atu ƙarya ta yi wa Abba Abbas, lafiyar salau. Kawai Halisa ce ta yi musu farraƙo. Ganin Anti Maryam ɗin na ƙoƙarin shiga kicin yasa ta ce, "Dan Allah, dan ba na aron wayarki zan kira ƙawata." Anti Maryam ta ce, "Tana ɗaki na, ki shiga ki ɗauka." Da sauri ta miƙe ta nufi ɗakin nata, kan miro ta ga wayar ta ɗauka tare da zama bakin bed ɗinta. Lambar Munira ta sa, bugu ɗaya ta yi ta ɗaga wayar. Munira na jin muryar Naja'atu ta ce, "Kamar Naja'atu Abbas ƙofa." Naja'atu ta ce, "I ni ce, kin yi mamaki ko?"
Munira ta ce, "I lallai, na yi mamaki Naja'atu, yau kin tuna da ni kenan, ai wallahi baki da kirki Naja'atu." Murmushi ta ce, "Na san dole dama ki faɗa haka, amma don Allah ki haƙuri kin ji ko? Wayata ce ta lalace shi yasa kika ga na kira ki da wannan lambar. Wayar antina ce." Munira ta ce, "Babu komai, ƙawata, ya kwana biyu? Wallahi baki ga yadda nake ji ba a duk sanda na tuno rayuwarmu ta makaranta." Najatu ta murmushi ta ce, "Wallahi ni ma haka Munira, ina kewarki sosai, cikin mu duk ke kaɗai ce mai zumunci, kin yi ƙoƙarin ziyartar inda nake. Ni ma a lokacin da nake shirye-shiryen kawo miki ziyara wata ƙaddara ta gifta min." Munira ta ce, "Inna lillahi Naja'atu, me ya faru da rayuwarki?" Naja'atu ta goge hawayen da ke zubo mata ta shiga bata labarin abin da ya faru bayan rabuwarsu. Munira ta ce, "Yanzu dama Mama Halimatu ba ita ce ta haife ki ba?" Ta ce, "Wallahi Munira, ni ma ban sani ba sai bayan mutuwarta." Munira ta ce, "Ubangiji Allah ya ji ƙanta, halinta na gari ya bi ta. Amma fa ƙawata Abba Abbas ya yi masifar bani mamaki lallai. Shi ko kunya bai ji ba ya zo wani aure ki saboda son kai, ai wallahi idan ni ce ba zan yarda ba, gaskiya an cutar da ke." To masu sauraro, a nan za mu dakata, ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.